Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda kenan wanda Maman Mama ta rubuta shi. Muna roƙonka arziki da idan yau ka fara cin karo da wannan channel ɗin namu, da ka danna mana subscribe, ka yi liking kuma ka yi commenting. Mun gode. Ga duk mai karanta Jidda, ya kamata ka san cewa wannan littafi ba ƙagaggen labari ba ne ba. A'a, littafi ne wanda ya faru a gaske. Hajiya ta saki carbin hannunta tana ƙarasa fitowa daga ɗakinta zuwa kan baranda. Menene? Karatu? A gidan nan? To wallahi ba a isa ba. Cabɗi! Wato ni ‘ya'yana an tauye su, an hana su karatu, sai da abin da ya zo kan ‘ya'yan shafaffiya da mai sannan za a bari a yi. To wallahi yadda su ma ba su yi ba, ita ma ba za ta yi ba. Uban kuturu ma ya yi kaɗan. Umma, wadda kamar jira take ta yi farat, ta bayar da amsa. Yana sama, wanda ya bari a yi ɗin yana sama. Sai ki je ki gaya masa uban kuturun ma ya yi kaɗan. Hajiya ta ce, ai yana ji na daga nan ma. Ba zai yiwu ba wallahi. Na gaji, na gaji da rashin adalcin da ake nuna min a gidan nan ni da 'ya'yana wallahi. In kuwa za a bar Jidda ta yi karatu, to kuwa dole ne a samo ma Farhan ita ma su tafi tare. Sai muka ja da baya ni da Farhan muna kallon su. Dama haka muke kullum in suna maganganu irin waɗannan. Kuma ko sun gama ba za mu mayar da ba'asi a tsakaninmu ba. Abba ya leƙo ta samansa ya ce, ni ne mai gidan kuma ni na ce ta yi. Idan akwai wanda zai hana, ya zo ya hana. Ita ma Farhan in wanda zai aure ta ya amince ta yi, to za ta yi. Amma ni ba zan nema mata ba, kamar yadda ita ma Jidda ba ni na nema mata ba. Daga haka ya koma. Muna jinsa ya shige ɗakinsa ya turo ƙofa. Ni dai wannan bai hana min farin ciki na ba. Da safe kuwa da Yaya Tahir ya shigo, na saka shi a gaba sai da ya taya ni muka cike fom ɗin. Bani da passport photograph, amma a ranar ya kai ni aka yi min, 2 minutes na zo na yi attaching. Da dare da aka zo kira na sai na ji daɗi, na ɗauko takardata na fara shiri. Sai da aka ce Musa ne sannan kuma raina ya ɓaci. Na ajiye takardar na lallaɓa zuwa soro, na ce da yaron ya je ya ce ba na nan. Na ɗan jima kaɗan a gurin sannan na koma na ce da Umar har ya tafi, wai sauri yake yi. Umar ɗin da nake jira kuma zai zo ba a ranar ya zo ba sai washe gari da yamma. Sannan aka sake aikowa ana kirana. Amma this time around ma sai aka kuma cewa in ji Musa. Na matse na yi kamar ban ji ba. Niyyata yau ma in ƙi fita, amma Umma ta matsa min sai na je. Babu kyau wulaƙanta mutum, ki je ko gaisawa ne ku yi a hankali, Allah zai raba ku lafiya. In kuma shi ne mijinki, babu yadda za ki. Sai na ji raina ya ƙara ɓaci da maganar ta ta ƙarshe, duk da na san cewa gaskiya ne. Amma ina roƙon Allah kar ya sa ƙaddara ta ta zama cewa na auri Musa. Ban ma buɗe masa sitting room ba don kar ma ya zauna, balle ya yi tunanin yi min hira. A tsaye na gaishe shi, ya amsa yana kallon ƙofar sitting room ɗin, amma na ɗauke kaina na yi kamar ban san me yake yi ba. Gani, an ce kana kira na. Ya ɗan yi jim sannan ya ce, kin san dalilin kiran naki ai ko? Na yi shiru. Jidda, me yasa kika rufe min duk wata ƙofa da za ta sada ni da zuciyarki ne? Me yasa ba za ki bani dama ba? Na ɗan kalle shi. To ga ba ni na fito ba? In ba na so in baka dama ai ba zan fito ba ma ko? Ya ce, kamar yadda baki fito ba ranan nan ko? Kika ce a ce ba kya nan. Na yi shiru ina jin nauyinsa. Ashe ya san ina gida a lokacin. Ya ci gaba. Yanzu ma jikina yana bani cewa matsa miki aka yi kika fito. Don gashi ko gurin zama kin ƙi ki bani. A raina na ce wannan mutumin ko dai ɗan duba ne. Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu. Sai na ce ina wani abu ne a cikin gida, shi ya sa ba na so in daɗe. Ya ɗan yi ‘yar hirarsa shi kaɗai wanda in za a yanka ni ban san ma me yake cewa ba. A ƙarshe ya haƙura ya yi min sallama ya tafi. Washe gari Umar ya dawo. Wannan karon bayan Magrib ya zo, kuma tun a aiken farko ya ce a ce in ji Umar. Na yi ƙoƙari sosai wajen ɓoye excitement ɗina. Amira har da riga ni shiryawa wai za ta je ta gaishe shi. Sai da Umma ta hana ta. Ba na son kwaɗayi. Dan ya baki kuɗi ranar nan shine za ki koma masa? Ta haƙura ta zauna amma ranta bai so hakan ba. Ni kuma na shirya na saka hijab ɗina na ɗauki takardata na fita.
Sai da na buɗe ƙofar sitting room ɗin sannan na leƙa waje. Yana tsaye a gaban motarsa, idonsa yana kallon ƙofar da yake saka ran zan fito. Muna haɗa ido ya yi min murmushin da na ji shi ko'ina a jikina. Ban san sanda na mayar masa ba, sannan ba tare da na ce komai ba na koma ciki, shi kuma ya biyo ni. Ganin yana zama a ƙasa ya saka yau na riga shi zama a ƙasa. Shi ma ya zauna sannan na gaishe shi. Ya mutan gida, ina Amira? Tana ciki, na amsa. Ina Farhan? Ita ba za ta zo mu gaisa ba? Na ce za ta zo mana. Baka neme ta ba ne ba? Ya ce ita ma Amira ai ban neme ta ba. Dan tana da kirki ne ya sa ta zo. Na ce wato Farhan ba ta da kirki kenan ko? To sai na gaya mata. Ya ɗaga hannu. A kar ki haɗa ni da ita. Dan na ga alama a gurinta ne zan kafa gwamnati na. Na yi murmushi. Tabbas, dan ita ce babbar aminiyata. Ya ce har Mufida? Sai na gaya mata. Na ɗan yi dariya. Kar ka haɗa ni da ƙawata dan na ga alama ni ma ta gurinta zan kafa tawa gwamnati. Ya yi dariya sosai sannan ya ce tabbas, dan kaf sisters ɗina na fi ji da ita, but she's a little bit stubborn. Abin da na fahimci shine ya ƙarfafa ƙawancenku. Na riƙe baki. Ni yanzu stubborn ce? Ya ce sosai ma. Gashi har yanzu kin ƙi cewa I love you, Umar. Na jawo hijab zan rufe fuska, ya ce na daina tsokanar ki. Dan Allah kar ki mun kallon ki hana ni kallon kyakkyawar fuskar ki mana. Dan Allah, ya faɗa murya ƙasa ƙasa yana haɗa hannayensa alamar roƙo. Na saukar da hannuna ƙasa amma na kasa ɗaga idona don ina jin idanuwansa a kan fuskata. Na fara wasa da band ɗin hannuna sai na ji ya ce ni fa kishi ne da ni. Na ɗaga ido na ce kishin me? Ya nuna band ɗin, wannan. Na ce wannan kuma menene abin kishi a wannan? Ya ce ina kishin attention ɗin da kike bashi. Sai zuciyata take gaya min kamar wani ne ya baki shi. Na buɗe ido. Wani kuma? Wallahi ba wani ne ya bani ba. 'Yan sport club ɗin makarantar mu ne suka bamu a Savanua. In baka yarda ba ka tambayi Mufida. Ya ce ban yarda ba. Ita ma kuma in ta gaya min ba zan yarda ba saboda duk bakin ku ɗaya. Na ce gaskiyar kenan wallahi. Ya ce kina so in yarda? Na gyaɗa kai sai ya miƙo min hannunsa ya ce ki bani. Na san in nawa ne ba za ki bani ba. In baki bani ba zan tabbatar saurayi ne ya baki. Na fahimci wayo yake so ya min amma babu yarda zan yi sai na cire na miƙa masa. Sai kawai na ga ya karɓa ya saka a hannunsa. Na ce ya yi maka kaɗan ai. Ya nuna min hannun, ya yi min daidai. Dama aiki ya yi miki yawa. Na kalla na ga yadda ya yi masa kyau sosai a kan farar fatarsa kuma ya dace da zoben azurfan da ke yatsunsa. Ya karanto rubutun jiki, Beauty Queen. Lallai ko waye ya ba da wannan sunan da zan gaishe da sai na bashi kyauta. Ya ba wa baby na sunan da ya dace da ita. Na yi murmushi ina so in mayar masa da kalamansa in gaya masa shi ma kyakkyawa ne amma kunya ta hana ni. Sai na wayance da zuwa kiran Farhan su gaisa. Daga nan sai hirar ta koma mu uku a inda ya ta bamu labarin sanda yake makaranta da irin wahalhalun da ya sha a wajen karatu. Sai bayan isha'i sannan ya yi mana sallama na raka shi bakin mota ya shiga. Bye baby, ya faɗa yana murmushi sannan ya tafi. Sai bayan da ya tafi sannan na tuna da takardar da na fito da ita zan bashi, amma tun da na ɗaura idona a kansa na manta da batun takardar. Gashi bani da namba ɗinsa balantana in kira shi, kuma na san ba ƙaramin faɗa Umma za ta yi min ba in ta ji ban bashi ba. Sai na koma na ɗauke ta na ɗaga kujera na saka ta a can ciki yadda babu wanda zai ganta, da niyyar idan ya dawo sai in bashi. Zuciyata fes na koma cikin gida. Muka ci abinci muka sha hirarmu a tsakar gida sannan muka je muka kwanta. Sai dai muna kwanciya Farhan ta ɗauko wata magana da ta ɓata min rai. Gynecologist ko? Na ce eh. Me yasa kika tambaya? Ta ɗan yi dariya. Ni tun da ya faɗa kawai na ji kunyarsa ta kama ni. Na miƙe zaune. Saboda me? Ta miƙe ita ma. Jidda, likitan mata fa kenan. Hakan yana nufin duk wani abu da kike da shi a jikinki har ma wanda baki san kina da shi ba, shi ya san da shi. Hakan kuma yana nufin duk sanda ya ce ya tafi gurin aiki to ya tafi duba mata ne. In na ce duba mata To ina nufin parts na mata, including the most private parts. Duk patients ɗinsa fa mata ne. Na ji wani abu mai zafi ya taɓa zuciyata. Na fara ƙoƙarin neman ansar da zan bata amma na rasa, sai ta koma ta kwanta cikin tsokana ta ce, "Daga yau ki saka a ranki ya san komai da kike ɓoyewa a cikin hijab ɗinki." Na ɗaka mata duka a baya, "Ƙarya ne wallahi, ya san dai na wasu marasa lafiya amma ba nawa ba." Ta tashi tana sosa inda na dake ta ta ce, "Da naki da nasu duk ɗaya tunda duk mata ne." Na ce, "A'a wallahi bai san nawa ba, kuma nawa special ne, ba irin na kowa ba ne ba." Na kwanta ina kallon ceiling amma zuciyata tana ƙuna, ita kuwa dariya take yi, da alama ba ta san irin ciwon da maganarta ta ji wa zuciyata ba. Har sai da ta gama dariyarta sannan na ce, "Kuma ai aikinsa ne haka. Aiki yake yi, ba wai kalla yake yi ba don yana son ya kalla ɗin ba. Babu komai a zuciyarsa sai neman yadda zai warkar da patient ɗinsa." Sai da ta tashi ta matsa sannan ta ce, "Bayan kalla har taɓawa fa yana yi." Ta yi tunanin zan kai mata duka ko wani abu, amma sai na juya bayana ina jin raina yana ƙara ɓaci. Sai na samu kaina da tambayar kaina, me yasa Umar ya zaɓi ya zama likitan mata? Why not likitan yara ko likitan maza jinsinsa ko kuma likitan da ya danganci cututtukan da suka addabi al'umma? Why likitan mata? Amma sai zuciyata wadda take a cike taf da soyayyarsa ta bashi uzuri da cewa idan har maza ba su karanci ɓangaren mata ba, to za a samu matsala a ɓangaren, tunda mata ba su cika samun damar yin karatun kamar maza ba. He is just doing a job to earn a living and save lives. Washe gari ya dawo, amma kamar ranar da ya bani takardar yau ma mota ya tsaya. "Na manta ban karɓi fom ba. I hope kin cike." Na gyaɗa kai. Na fito da shi ma jiya zan baka kuma sai na manta. Ya ce, "Ni ma mantawar na yi, da maganar na zo a raina amma ina ganin ki na manta da komai sai ki." Na yi murmushi kawai don ni ma hakan take. Sai na koma na ɗauko masa na dawo na bar shi. Briefly ya duba sannan ya shiga mota ya koma. Washe gari Musa ya dawo, ya tarar da Yaya Muslim a sitting room, don haka ya shiga suka gaisa sannan ya nemi ya kira masa ni. Ina jin cewa shi ne na tashi na fita, a raina ina son gaya masa gaskiya don ya daina wahalar da zirga-zirgar da mu saboda mu daina ɓata wa juna lokaci. Gaskiya ita ce bai yi min ba a matsayin miji, amma ba shi da wata makusa kuma na tabbatar mata da yawa za su karɓe shi hannu biyu. Na shiga na gaishe shi, ya amsa da fara'arsa yana jin daɗin na gaishe shi, sai na ji na sake jin rashin daɗin abin da zan gaya masa. Na ce, "Yaya Musa, kai mutumin kirki ne sosai. Abba da Umma ma duk sun yaba da kai. Amma ba Abba da Umma ne za su zauna da kai ba in muka yi aure, ni ce." Ya miƙe tsaye. "Ke za ki zauna da ni, kuma ke baki yaba da ni ba ko?" Na miƙe ni ma. "Ba haka ba ne ba. Ba na jin shi so yana tafiya ne a hakan. Ba mu da zaɓi akan wadda zuciyarmu za ta so ko kuma take so. Ke taki zuciyar ba ta so na?" Ya ƙarasa min. "Kin nuna min haka, but you don't have to say it." Na sunkuyar da kaina. "Ka yi haƙuri. Na ɗauka hakan shine daidai." Sosai nake jin babu daɗi a raina, amma sai na ji ya ce, "Ba kya so na saboda shi ko? Saboda shi yana da mota ni ba ni da ita? Saboda ya fi ni abin duniya?" Na ɗago kai da mamaki ina kallonsa. Ya gyaɗa kai ya ce, "Yes, na san wanda yake zuwa gurinki da farar Benz. Na ɗauka cewa akwai sauran true love a duniya. Na ɗauka akwai sauran 'yan matan da za su zaɓi talaka a kan mai kuɗi. Na ɗauka zan yi amfani da soyayyar da nake miki in ribato taki na soyayyar. Na ɗauka." Na ɗaga masa hannu. Ko kaɗan ba ina son Umar ba ne ba don wani abu da yake da shi. Ban taɓa karɓar ko ƙwandala daga hannunsa ba. Na ɗauka in na yi maka bayani za ka fahimta sannan ka yi min uzuri. Ya ɗan yi murmushin takaici ya ce, "Na fahimta.
Kuma na yi miki uzuri. Kamar daga sama aka ɗaga labulen ɗakin, Umar ya shigo. Daga dukkan alamu ya zo ne ya rasa ɗan aike, kuma ya ga ƙofar gurin a buɗe sai kawai ya shigo. Hannunsa da ya riƙe da key ɗin motarsa, ɗayan kuma riƙe da manyan ledoji biyu masu ɗauke da tambarin Sahad Store. Ya tsaya yana raba ido a tsakanina da Musa, sai kuma ya ajiye ledar hannunsa akan kujerar kusa da shi ya ce, "Oh, sorry guys, na ɗauka Tahir ne a ciki ko wani." Ya kalle ni. "I'll wait outside." Na yi saurin gyaɗa masa kai duk da kururuwar da zuciyata take min a cikin kunnuwata. Yana fita Musa ya kalli ledojin da ya ajiye, sannan ya kalle ni yana karyayyar murmushi ya ce, "Kuma kika ce baki taɓa cin ko ƙwandalarsa ba. I'm sure aljanu ya yi wa siyayyan nan ba ke ba." Na fara ƙoƙarin kaina wallahi, sai kuma na ga kamar rantsuwar ba ta da amfani, sai na yi shiru. Ya girgiza kai. "Save it," ya ce tare da kama hanyar fita. Har sai da ya kai bakin ƙofa sannan ya juyo ya ce, "In kin canza ra'ayinki, gidanmu yana nan a bakin layinmu." Sannan ya ƙara fita. A daidai lokacin ne kuma na ji tashin motar Umar. Da sauri na wuce Musa na fito a daidai lokacin da Umar ya ci tayar mota ya bar layin a guje. Na tsaya ina bin motar da kallo. Musa ya ƙaraso ya tsaya a kusa da ni. Shi ma yana kallon motar sannan ya juyo ya kalle ni ya ce, "Ya yi fushi, daga dukkan alamu yana da kishi. Amma kar ki damu, in dai son ki da gaske yake yi, zai dawo." Bai dawo ba har bayan sati ɗaya, shi ma kuma Musa bai dawo ba. A cikin sati ɗayan nan gabaki ɗaya hankalina a tashe yake, kusan kullum sai na yi ma Farhan mita a ɗaki. Ya yi fushi da ni Farhan. Wataƙila ma ya ɗauka yaudararsa nake yi, Musa nake so. Ban san a lokacin da ya ga mu da Musa ma ina gaya masa bana son shi ba ne ba. Ita kuma sai ta yi dariya. Ita abin wai dariya yake bata. "Lallai Jidda kin yi zurfi da yawa. Wai ke ɗin ce kike tada hankali akan namiji? Jiddan da na sani ce kuwa? Ni ina ganin wannan dama ce a gare mu da za mu gane inda gaske son ki yake. Dama ni a ganina dan wannan abin bai isa a ce ya bar ki ba, sai dai in dama ba da gaske yake yi ba." Tabbas gaskiya ta faɗa, sai dai idan dama ba da gaske yake ba. Amma anya kuwa rashinsa yana nufin rashin chance ɗina na karatu. Kusan kullum sai na kira Mufida mun yi ta hira, duk da na san basa tare, amma na fahimci hakan yana kwantar min da hankali don na san lafiyarsa ƙalau, ko dai ya fasa ne ko kuma ya yi fushi sosai. Kullum kuma ina saka ran in ji ko Mufida za ta man maganarsa, amma shiru. Ina ta tunanin ko ni in yi mata, in gaya mata ya zo kuma ga yadda muka yi da shi, ko da kuwa ban neme shi ta ɓangarenta ba. At least ban rufe ta da komai ba. Kar daga baya ta ga kamar na munafunce ta, amma still na kasa yi mata magana. Ranan nan kuma sai ga ta ta yi min da kanta. "Yanzu mutumin ki ya kira ni wai don Allah in tura mata hotonki. Na ce ni ma ba ni da shi." Ta ƙarasa maganar tana dariya. Na ji wani sanyin daɗi a raina, amma sai na ce, "Wane mutumin nawa kenan?" Ta ce, "Kya dai ji da shi. Na sani ai kuna tare da yaya doctor, amma kina ta wani basarwa ko?" Na ɗan yi murmushi. To kin ga laifina idan na basar da shi? Ji nake ƙanwarsa ta bani shawarar in rabu da shi, sai ta ɗan yi shiru. Na ɗauka za ta canza topic, amma sai na ji ta ce, "Yaya doctor ne, yana da wuyar sha'ani Jidda. Ke kuma ba experience kuke da shi akan samari ba. Shi yasa na baki shawarar rabuwa da shi, don ban yi tunanin da gaske yake ba." Na ce, "Amma me yasa kika yi wannan tunanin? Me yasa kike tunanin yaudara ta zai yi?" Ta ce, "Shi yana ɗaukan irin waɗannan relationships ɗin na mata da samari ne kamar wasa. In yayi budurwa sai kun gama sakin jikinku da ita sai ya tubure ya ce shi fa ba da gaske yake ba, kawai friendship ne. Ni wannan abin na gudar miki. A yanzu haka mama babu abin da take so irin ta ga yayi aure. Ita da kanta take samo masa 'yan mata da take ganin maybe zai so, amma sai ya ce shi ba su yi masa ba. Kin ga kafin ya tafi Indiya akwai wata second cousin ɗinmu da mama ta haɗa su suka yi dating sosai har mun fitar da anko fa. Kawai bawan Allah nan sai ya je ya samu baba wai mama za ta yi masa auren dole." Ta ƙarasa maganar tana dariya. Ni ma sai na ji maganar ta bani dariya.
Wallahi yarinyar baki ga yadda kowa ya rinƙa tausaya mata ba, yadda kika san za ta mutu a kansa, amma ya ce shi wallahi baya son ta. Haka ya haɗa kayansa ya yi tafiyarsa Indiya. Haka mama ta ta ba wa iyayen yarinyar haƙuri. To irin haka na yi gudun kar ya faru da ke, shi ya sa na yi miki warning a kansa, saboda yana da saurin shiga rai, musamman ke da babu kowa a zuciyarki. Ba na so ki yi ending up like cousin ɗinmu ta. Na gyaɗa kai ina fahimtar ta kuma ina jin daɗin abin da ta yi min. Sannan na ba ta labarin so far abin da ya gudana tsakanina da shi, har form ɗin da ya kawo min da zuwan da ya yi gurin Abba na. Yanzu still kina tunanin ba da gaske yake ba? Ta ce, "I can't say gaskiya. Ina tsoro in ba da shaida a kansa kuma ya zo ya bani kunya." Ta ƙarasa tana dariya, sai kuma ta ce, "Amma dai abin da zan iya cewa shine ban taɓa ganin ya yi going this far ba. Ban taɓa ganin ya yi getting involved with iyayen yarinya ba. I think ya kamata in ba wa mama wannan labarin." Na yi saurin katse ta. "Na shiga uku, rufa min asiri. Ki bar wannan maganar a tsakaninmu please. In yana so mama ta sani, da kansa zai gaya mata." A haka muka ƙare maganar, sai dai ni bata ƙare a zuciyata ba. Haka na yi ta bitar maganganun Mufida a raina. A ƙarshe sai na yanke shawarar in Umar ya gama fushinsa ya dawo, to zan san yadda na yi na tambaye sa game da relationship ɗin da ya yi a baya don in ji nasa side of the story ɗin.